Aisha ne. Nana Aisha ta ce anna rajulan ista'adhana ala nabi. Muna zaune kawai cikin gida, sai wani mutum ya nemi izini zai shigo gidan manzo Allah. Annabi yana ji sai ya gane waye wannan mutumin. Faqala, sai annabi ya ce, "I'zanu lahu," ku ce mishi ya shigo. Falabi sabunul ashirati aw bi'sa rajulul ashira, tir da wane, tir da ɗan gidan wane. Wato annabi ya ce mishi tir, a ce mishi ya shigo, amma muna Allah wadai da shi, muna Allah wadai da halayyarsa. Wannan kafin ya shigo ne, amma annabi sai ya ce tir da halayyarsa ta alfasha. To za mu ji waye wannan mutumin. Falamma da khala alaihi, mutumin ko yana shigowa, alana lahul qawl, sai annabi ya dinga magana yana tattausa harshe, saboda kar annabi ya magana ta yi zafi ya zagi. Dan ka sa akwai wanda kana magana da an dan fara magana yanzu zaka ji zagi ya fita bakin shi. Kuma wani da wasa ma, akwai wanda shi wasansa wasan zagi ne, da an fara ka je ce dan kaza kaza nan, kuma duk cikin wasa ya murtuku maka ashir, ya murtuku, ya murtuku, ya jefa maka, kuma duk cikin wasa da dariya. To irin wayannan mutanen annabi ya ce tadda halayyarsu. To wannan mutum yana ɗaya daga cikin mutane masu wannan ɗabi'a. To da yake manzon Allah ya san halinsa, to sai annabi yana mishi magana amma yana bin shi a hankali dan kar a samu wani kafar da zai ɗoro a sha. Qalat Aisha, na Aisha sai abin ya bata mamaki, domin ta ji kalmar da annabi ya faɗa da farko, sannan kuma ga yadda annabi kuma ya bi da shi bayan ya shigo. Fa qultu ya rasulullah, kawai sai na ce ya manzo Allah, qultu lahu alladhi qulta, sanda ka ce in ce mishi ya shigo, qulta lahu alladhi qulta, ka faɗi kaza da kaza kafin mutumin nan ya shigo, amma na yi mamaki kuma bayan ya shigo, sun ma'alanta lahul ƙaula, sai na ga kuma kana bin shi a hankali. Qala ya Aisha, sai annabi ya ce mata, ya ke Aisha, inna sharran nasi manzilatan inda Allah yawmal qiyama, mutanen da suka fi kowa munin masauki ranar kiyama shine man wada'ahu aw tarakahu nasu tiqa'a fuhushihi, shine wanda mutane suka zame hannunsu daga mu'amala da shi saboda gudun alfashansa. Kowa yana tsoro ya masa magana, ya wulaƙanta sa, ya ci zarafinsa, ya zage shi, saboda abu kaɗan yanzu nan zai ci mutuncinka. Annabi ya ce wannan mutumin ya fi kowa sharri a ranar kiyama, ya fi kowa mummunan masauki ranar kiyama. To tambaya, waye wannan mutumin? Sannan me yasa annabi ya faɗa haka? Za mu san waye shi, ko ba haka ba? Malaman tarihi sai suka ce ana ce mashi Uyayna bini Husin. Uyayna bini Husin sunan shi kenan. Mutum ne mai yawan alfasha da yawan ashar da zage-zage, ko komin girman ka zai iya zagin ka. Abu na biyu, musulmi ne ko ba musulmi ba? Eh, musulmi ne? Ba musulmi bane a wannan lokacin, amma daga baya ya musulunta. Abin mamaki, maganar da annabi ya faɗa, ina so ku fahimci wani karatu ne ƙarƙashin nan. Annabi kun ji ai da farko, duk da annabi ya san zai iya musulunta nan gaba, amma sai ya ce tur da wane da halayyarsa, tur da ɗan gidan wane ko tur da ɗan dangin su wane. Muna Allah wadai da ɗan dangin su wane saboda halayyarsa. To sai sahabbai suka ce mu'jizan manzo Allah bata bayyana ba a kansa sai bayan rasuwar manzo Allah, saboda ya musulunta a zamanin annabi, bayan manzo Allah ya rasu kuma sai ya ridda. A zamanin sayyidina Abubakar, sayyidina Abubakar ya sa aka kamo shi a ɗaure. Daga cikin waɗanda suka yi ridda a zamanin manzo Allah akwai shi wannan Uyayna din. Kaga dai albasha dai tana nan. An ce wai Arne arne ne ko? Ko ya tuba ba zai daina wa arnancin ba, kai ka faɗa. To wannan su ne irin su Uyaina ne. Sannan shin tattaunawan da manzon Allah ya yi da Aisha kafin ya shigo gulma ce? Tunda ai bai ji baya kuma, amma abin da aka faɗa akan shi gaskiya ne. Sannan kuma in zai ji abin ba zai mai daɗi ba ko? Kuma mun karanta a hadisi a baya, annabi ya ce gulma ita ce ka faɗi wani abu a bayan idan wani wanda in ya ji ba zai wa. To ga annabi ya yi.
Wancan da shi yana ɗauke da sharri, kuma sanar mata da halayyar shi zai iya fitar da ita daga sharrinsa.
Sanan mata da halayyarsa.
Na halayyarsa.
Ta Eh, maganan ka tana kan hanya sosai. Ina ji ita ce maganar da Ibn Hajar ya kawo jawabi na ƙarƙashin wannan da sauran wasu malamai. Suka ce annabi a nan ya yi jawabi ne saboda ita Aisha ta san halinsa don gujewa sharrinsa, tun daga ya shigo sai annabi ya dinga bin shi a hankali. To kaga kai in baka san shi ba, ai ba za ka bi shi a hankali ba, sai ya nuna ma halin shi sannan za ka fara bin shi a hankali. Amma idan ka san halin shi kafin ya zo, ka san an gaya ma halinsa. An fahimta? Misali, wani mutum ya zo zai fara alaka da kai, sai wani ya ce ka bi wani fa a hankali. Ah, me ya faru? Ai wani yana da yawan fushi, mutum ne mai yawan fushi. Kaga wannan exactly gulma ce. Amma wannan gulmar da kai ba laifi, saboda kana ƙoƙarin shi wannan mutumin da zai mu'amala da shi ya bi shi a hankali, saboda mutum ne mai yawan fushi. Kun bayyana? Nan kana hazzara shi ne ya guje wa sharrinsa, ba wai kuna tattaunawa ba ne dan ku more. Kun bai abin da kyau? Ga misali, wata mata ta ce wa manzo Allah, mutane biyu suna neman aure na, amma na rasa wa zan zaba. Daga cikin su akwai Abu Jaham, ɗayan kuma shine Muawiya. Sai annabi ya ce to in dai Muawiya ne, to gaskiya in har kina neman mutum mai rufin asiri, to shi baya da kuɗi gaskiya. Kaga tun a baya ma mata suna neman masu dan maiko ne, ko ba haka ba? Ustazu, ka nemi kuɗi, billahi lazi. A ka nemi kun daga manzo Allah ya ce shi Muawiya bayi da gari. In kina ganin zaki shiga gidan a dama a haka, ko ba haka ba? To ustazu, ka nemi kuɗi, manzo Allah ma ya faɗa. Kaga yanzu an ɗauko daga cikin aibin Muawiya akwai mai talauci, saboda kar ta je ta shiga gidan ta ga talauci a zuwa ta wallahi tallahi. Yanzu an zaka auri mace, ka nuna mata komai naka. Zaki yarda ki aure na haka? Eh, ni mai yawan fushi ne, matsala na kenan. Kin yarda? Eh. A'a, shikenan, sai ka nemi daidai da kai. Haka ake, ba a ɓoye mace, ba a boyewa a wajen aure. Sai ce amma shi kuma Abu Jaham shi yana da rufin asiri, shi dai shi in ya daga sanda to baya saukewa. Kin gane me nake nufi ai? Dukan mata ne da shi. To kaga anan sai mu ce to bari mu bada, ina ji kamar na taba wannan tambaya a baya tsakanin mata. Na ce da ki auri mace namiji mai kuɗi amma mai duka, da kuma ki auri talaka ba kuɗi amma ba zai duke ki ba, amma dai ba yi da kuɗin da zai wadata ki rayuwa, sai dai a ta rayuwar haƙuri, wanne za a zaɓa? Sai na ji mata suna cewa ba sai kai abin duka za a dake ka ba. Kaga ai su ba za su yarda da wannan talaucin ba ne. Ka gani? Shi wannan talaucin bulala ne wanda yake ta ciki ta ciki. Shi kuma wancan asalin zahirin ne bai tayar da fata. Kaga a nan da yawa ba ta fara gaya maka wallahi abin da suka yi ta ci kenan, sai kayi abin duka za su ba za su yarda su auren talaka ba. Mata mutanen mu ke ku daina ganin laifin su, kawai laifin kawai kai nemi kuɗi, kai kuma kawai in kana neman ka nemi kuɗi. Amma mata yanzu sun canza tunani. A sun canza tunani. In dai ba ka da kuɗi kawai ba da sai dai ka tafi ƙauye. Su ma na ƙauyen sun fara wayewa. To kaga anan yanzu tattaunawa da annabi ya ita yana faɗin musu halayyansu. Wannan gulma ce amma halattacciya, Mai kyau ne, saboda dan ta san da wa za ta yi rayuwa. Haka dan ka zauna ka fayyace wa mutane halayyan wani mutum dan kar su yaudar da shi. A ƙarƙashin malamai sai suka kawo nan jawabin, sai suka ce to babu laifi idan ka ga wani mutum mutane suna nema su rudu da shi, alhali ka san miyagun halayyarsa ko miyagun aƙidarsa, ba laifi ka fito wa mutane da jawabi dalla-dalla dan kar a rudu da sharrinsa. To kaji, kaga kaka sha mamaki wata rana muna karatu ka ji na kira sunan wani, na ce masharranci ne, mutane su guje shi da aƙidarsa. Ba laifi ba ne a musulunci. Ka san wasu mutane su ba sa gane karatu. A'a, akramakallawa, ba a kiran suna. Akwai inda ake kira, akwai inda ake kira. In mutane ba za su gane ba sai an kira, ba sai a kira ba. Shi kuma in ya san ba haka ba ne, ya je kotu mana, ya zo ya ce to shi ba haka ba ne, an mai sharri ne. Shikenan, haka ake yi. Yaushe yasa kaga mu haka muke fi mu haka a fili muke abin mu. In kaga mu ba mu kira sunan mutum ba, to mun fahimci rashin kiran shi ya fi zama alkhairi. Amma in ka ji mun kira, to mun san mun taki hujjan da ko kotu ka kai mu, wallahi sai dai ka jale mu, ya dai ka jale mu. In ka ji kuma ba mu kira ba, to kar ka sake kai ka kira. In ka kira, to Allah ya ji kanka, Allah ya ji kan Malam Albani. Wai ya ce mun san wa'inda wai karatun da ya kashe Malam Ja'far. A cikin karatun kawai sai ce mun san wa'inda suka kashe Malam Ja'far, sai ya kawo jawabi da kawai wani ustazi yana ji, shi ma ya ji mambare, ce mun san wa'inda suka kashe Sheikh Ja'far. Sai ga DSS suka ce a to da ma muna neman dabawa da suka kashe shi, ka zo ka ba da jawabi. Kaga wani ya rawa ya samu kuɗi, wani ya rawa duka zai ci. Kun bai ci abin da kyau? To ka kiyaye. Da haka ba a ganin wani mabarnaci zai barna a ƙyale shi. In kai jawabi jama'a ba su gane ba, to fito ka ba da sunan shi. Shi kuma in ya ce ba haka ba ne, a je kotu, ya kai kotu mana, ya kai kotu. Shine karatun. Za ka ga malaman hadisi in sun zo, za ga sun faɗi sunan wane da wane da wane, kaza da kaza. Mazala bai gaya wa Huzaifa sunayen wasu munafakai guda 70 ba? Ya faɗa mishi ko bai faɗa mishi ba? Me yasa ya faɗa? Saboda ya gane su. Da aka ba laifi duk mutumin da yake tare da wani sharri da aka sani, mutane ko ba su gane ba, ake ruɗuwa da shi, sawa'un malami ne, sawa'un ɗan siyasa ne, sawa'un ɗan kasuwa ne, kai kuma ka sani, to in kai shiru ka ci amanan mutane. Dole ka fito ka bayyana, sai in kana tsoron wani bala'i da zai biyo baya. To kaga a nan sai a ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Dan ka san wata gaskiya ma sai an isa ake faɗanta. In wuyanka bai kauri ba, ba za ka faɗi wata gaskiya ba. Wata gaskiyan duddukawa ake a wuce, saboda bala'in da za ta jawo ya fi amfanin da za ka samu a cikinta. Ka san wani shi tunaninsa kawai kowace irin magana ta zo, ai tun da gaskiya ne faɗa. A akwai standard ɗin da in ka tsaya akai ba a faɗan kowace irin magana, saboda matsayinka bai kai ka faɗa ba. Akwai malamin da ya kai ya faɗo kaza da kaza da kaza, ya san me ya taka. Kai kuma fa me ka taka? To saboda haka wannan shine abin da hadisin yake nuna mana. Annabi ya ce wannan mutum yana da yawan alfasha, zage-zage, tsine-tsine. Kun bayyance abin da kyau? Abu kaɗan sai ɗuro a sha, abu kaɗan sai kaza kaza. Wannan mutanen, wannan annabi ya ce wannan mutanen sun fi kowa mummunan masauki ranar kiyama. Yanzu ba gashi ya zama har comedy ba, mutane su zo wai ashar ya zama har wani, wato Najeriya da ita ƙasa ce dai wanda dai ban san wace irin ƙasa Allah ya halitta ba. Shi Allah ya ba mu kanshi sanin wace irin al'umma ya halitta. Su dai ta daban ne a duniya, na daban ne a duniya, kuma dai da suka je sai sun bambanta kansu. Yanzu ka duba wani mai yawan ashariya da aka ɗauko, har matsayi aka bashi, wai an bashi appointment. To sai ka rasa tsakanin shi da wanda suka bashi appointment din, waye mahaukata a cikin su? Shin shi ne mahaukaci ko masu bayarwa? Kun bayyance abin da kyau? I'm sorry to say. In kai wanda ya ce in kai wata magana sai a ce hasada ne. To za ka yi hasada da mahaukaci ne? Ba aikin komai ba sai a shari'a, amma wai an ba da appointment. Ka gani, Najeriya kenan. Duk abin da yake na mara amfani shi aka fi bashi muhimmanci. Duk abin da zai yi amfani sai ka ga ba ruwan mutane da shi. Kuma daga mu har shugaban namu haka muke wallahi. I'm telling you, I'm telling you, haka muke.